Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Nau'in abinci guda biyar da ke jawo warin ƙashi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan Allah ya amfanar da mu abubuwan da za ku ji daga wannan bidiyo. Wani likitan asibitin Nasara Specialist Hospital da ke Kaduna ya shawarci mutane kan irin abincin da ka iya jawo warin ƙashi idan aka cika yawan yin amfani da su, ko kuma idan aka cika yawan cin su akai-akai. Ya kuma bayyana abincin kamar haka. Na farko, yawan cin yaji. Albasa da tafarnuwa na iya jawo warin ƙashi domin suna ɗauke da sinadarin da ake kira da sulfur, wanda ke fita ta ramukan da zufa ke fita a jikin mutum, wanda hakan ke jawo warin jiki da ƙashi. Na biyu, abincin marmari wato junk food a turance. Likitan ya ce abinci kamar su alawar cakulet, gyaɗa, biskit da sauransu na iya ƙara ƙiba a jiki, wanda kuma sanadiyyar hakan kan iya kawo warin jiki da na ƙashi. Likitan ya shawarci mutanen da ke cin irin waɗannan abinci da su yawaita yin motsa jiki akai-akai, domin hakan zai taimaka wa jikin nasu matuƙa. Na uku, cin abincin da ba sa ɗauke da sinadaran carbohydrate na yawan sa mutum yin zufa, wanda idan ba ana tsaftace jiki ba ne za ka ga ana ɗan yin wari-wari. Na huɗu, yawan cin kifi. Shi ma likitan ya bayyana cewa cin kifi akai-akai na iya haifar da warin ƙashi da warin jiki. Don haka ya shawarci al'umma da a rage yawan cin kifi akai-akai. Na biyar, yawan cin naman sa na kawo warin jiki ko ƙashi, saboda idan ya taru a jikin mutum yakan haɗu da bacteria wanda ke sa warin ƙashi. Likitan ya ƙara da cewa domin guje ma irin hakan, za a iya cin wasu ganyayyakin da ake ci kamar su lansur da 'ya'yan itatuwa kamar su lemon zaƙi, lemon tsami, tufa da sauransu. Ga wani maganin da za a yi amfani da shi domin yin maganin warin jiki. Warin jiki wani abu ne da wasu mutane kan yi fama da shi har yakan zamo abin kunya ko abin damuwa. Yakan faru ne galibi a sakamakon wasu ƙwayoyin cuta da ke haɗewa da zufa da mutum ke yi. Akwai warin jiki na ɗan lokaci, akwai na dindindin. Wanda ke faruwa na ɗan lokaci yakan faru ne saboda rashin wanka ko bayan yin wani aiki mai ƙarfi ko kuma zufa sosai. Idan har zufan ya haɗe da wasu ƙwayoyin cuta, sai su rinƙa bayar da wari na daban. Wanda ke faruwa na dindindin yakan ɗauki tsawon lokaci ana fama da shi, domin yakan faru ne idan aka yi sakaci da tsaftan yara tun lokacin balaga, kimanin shekaru 14 zuwa 16 ga mata, maza kuma kimanin shekaru 15 zuwa 17. Akwai waɗanda ke samun warin jiki sakamakon kamuwa da wani cuta, misali ciwon siga ko ciwon daji da sauransu. Maganinsa shi ne a zuba garin magarya cokali ɗaya a ruwan zafi da kafura guda ɗaya, sai a haɗa da garin kanumfari a zuba a ruwan zafi, sannan sai a tace, a rinƙa yin wanka da shi safe da yamma. Idan an gama wankan sai a shafa turare, sannan a rinƙa kulawa da gashin hammata da na mara. Insha Allahu zai daina warin. Allah ya sa mu dace, amin. Da fatan za a tura wannan bidiyo domin al'umma su amfana.